Wata jarida ta ƙasar Isra'ila da ake ce mai Yediot Ahronoth ta ba da wani sharhi mai ƙarfin gaske a kan wannan rikicin da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran yanzu da ya koma na tattalin arziki. Wato Yediot Ahronoth ta buga wani rahoto wanda jaridan Ynet Global ta ɗauko ta sharhi ita ma a kai, wanda Yediot ɗin take cewa bayanan da ake yi akan yaƙi na tattalin arziki da Amurka ta fara, wato zai iya bijirewa ya fashe ya zama wani mummunan al'amari na tattalin arziki na ƙasashen duniya. Sannan kuma zai iya yaɗuwa inda zai zamanto kaman fito na fito ne tsakanin ƙasashen duniya, wanda ba zai ma duniya kyau ba. Wanda ita Yediot ɗin take cewa al'amarin zai fa iya zamantowa ne rigima na tattalin arziki a duniya, wanda duniya za ta iya shiga matsala gagarumi na tattalin arziki. Wato Yediot ɗin ta ci gaba da cewa the issue will spread from one country to another. Jaridan ta ci gaba da cewa Washington economic pressure will no longer target only Tehran. Wato wannan matsin na tattalin arziki ba ƙasar Iran kawai zai shafa ba, take cewa but could also extend to Iran partners, making the policy far more complicated. Wato zai iya zamantowa ya tsallaka zuwa ƙawaye ko abokai na Iran da take gudanar da harkoki na kasuwanci da al'amari na tattalin arziki tare da su, wanda zai zamanto yana da wahala. Wanda take cewa those partners include, wato wa'innan ƙasashen sun haɗa misali kamar da China da Rasha, Pakistan, Turkiya, Qatar, India da sauransu, and it's very difficult for Trump administration to confront. Wato zai yi wahala ga gwamnatin Amurka ta fuskanci irin wannan matsalar. Yanzu bari mu fasa muku al'amarin gaba ɗayan shi. Na farko dai, kun ga al'amarin tattalin arziki wanda Amurkan ta ce ta fi ba mu ƙarfi a yanzu sun haɗa da batun tashi da sauka na jiragen sama, shine batun sufuri. Akwai maganan harkoki na kuɗi tsakanin bankuna ƙasa da ƙasa, don akwai wasu bankunan da ke wasu ƙasa na wata ƙasa ne don gudanar da harkokin kasuwanci. Sannan akwai magana na man fetur da iskan gas da dai sai da saidin wa'innan ma'adanan da sauransu. So ita ƙasar China kusan ita ne tafi kowace ƙasa siyan mai na ƙasar Iran. A yanzu duk wa'innan harkokin da kuke gani na kasuwanci da ake yi a ƙasar China ta dogara kusan kacokal da man ƙasar Iran. Yau ka zo ka ce a daina siyan man nan, kayayyaki da ake fitarwa daga ƙasar India za su yi tsada saboda man da suke samu ba su samu. Na farko kenan. Na biyu, harkokin sufuri zai yi wahalan gaske a duniya gaba ɗaya. To ƙasashen da suke dogaro da China a duniya an ce sun fi ƙasashe 100 da China take ba sa harkoki na kasuwanci. To ko ka ma sani ko baka sani ba, kaga ƙasar ka abin zai shafe ta, akwai matsala. Sannan kuma ita kanta ƙasar Amurka a halin yanzu abubuwa sun yi tsada, harkokin abubuwa na gona, magungunan ƙwari, abubuwa dai da daman gaske, wanda al'umma Amurka suna jin zafin abin yaƙi na ƙasar Iran, wanda shugaba Trump ya ƙi sauraro. To a tsarin da ake ciki, su wa'innan ƙasashen da Amurka take ƙoƙarin gurgunta musu tattalin arziki saboda nata ya gurgunce, su ma fa za su iya mai da martani ta ɓangarorin tattalin arziki da dama, wanda ba zai ma Amurka kyau ba. A tsarin kenan. Yanzu in ka ɗauka ƙasar Qatar, akwai ma wani ɓangare na Qatar da take fitar da iskan gas da mai, haɗin gwiwa ne da ƙasar Iran, in an samu kuɗin sai a raba biyu. To yanzu ka zo ka ce Iran da Qatar su daina hudan kasuwanci gaba ɗaya. To ko dai Iran ta daina ba ma Qatar wannan kuɗin, ko kuma a'a, Qatar in an ba ta kuɗin kar ta ba ma Iran, ko a'a a fasa al'amarin kowa ya ja nashi, wanda abu ne ba zai yiwu ba. Kaga kama Qatar asara Qatar ɗin da take tare da Amurka.
Ka mata asara na tattalin arziki, kuma dole ta ji jiki a kai. Sannan ka ɗauka kamar ƙasa irin Rasha da China, wanda su damun burinsu a karya dalar Amurka. Shi Trump ya ma Amurka wani mummunan gibi, ya kuma zama ya ma zalunci Amurka gaba ɗaya, wanda al'amarin zai zamanto da wahalan gaske. Ita kuma Iran ta ce ta ma samu wasu hanyoyi na bayan fage da za ta yi harkokin kasuwancinta, don ba ma ta amfani da dalar Amurka, ita bai dame ta ba. To akwai matsala gaskiya. Shi yasa ma kafofi da dama na duniya suke hasashen shi yasa ita kanta Amurkan ta ƙi kiran sunan China, ta ƙi kiran sunan ƙasashe a cikin wannan fitinan. Suna so ne kawai su kamar matsa ma Iran ta koma teburin sulhu, wanda Iran ta ce ba za a yi haka da ita ba. To ku menene kuke ganin a cikin wannan al'amarin? Wanda maganan fa da ake yi, komai Amurka ta rasa shi. Ita kanta gwamnatin Amurka sai Allah ya tona mata wani asiri, sai take cewa wannan shine dama na ƙarshe na Amurka batun tattalin arzikin nan. Wato duk wani harka na soja ma gaba ɗaya ta ma rasa shi, ba ma zai yiwu ba kenan. Kwarai da gaske. Shi yasa a koda yaushe sharhi na nukan kawo muku hujjoji daga jaridu, kafofi, kamfanonin dillancin labarai na duniya, abubuwa da dama da sauransu. Me kuke tunanin ya kamata a yi, kuma ya kuke ganin wannan al'amarin zai zama? Ku ba mu shawara a comment section. Na gode. Shugaban Amurka mai abun mamaki, wato shugaba Trump na Amurka, bayan ba da sanarwar cewa an kwashe duk wani nakiya mai fashewa a ruwan mashigan Hormuz, saboda haka yanzu kowane jirgi zai iya wucewa ba tare da matsala ba, ya ba ma jirage izinin wucewa, mai Strait of Hormuz kenan. Kuma ya gargaɗi ƙasar Iran da kada ta sake ta ƙara sa wasu bama-bamai a ruwa, don duk jirgin da aka kama zai sa za a tarwatsa shi. Kwatsam ya fasa a Truth Social kafarsa da duk wasu handle ɗin shi da sanarwa a fadan shugaban ƙasar Amurka na White House. Kwatsam sai ga labari rundunar sojan ruwan ƙasar Amurka ta fitar da sanarwar cewa jami'anta da na'urorinta sun gano akwai sama da bama-bamai na ruwa da ake ce ma mines sama da guda 100 a wani gefen ruwa, wani gefen ruwa a nan mashigan Hormuz, ba wai gaba ɗaya ba, a wani gefe, wanda take gargaɗan masu wucewa da wanda yake ƙoƙarin wucewa da su kiyaye kar masu bi kwata-kwata. Kun ga ya bambanta da maganar shugaba Trump na farko, kuma ya ce hukumomin tsaron Amurka suka gaya mai. To wasu hukumomin tsaron na Amurka ciki wanne? Yana daga cikin abin da ya sa wasu daga cikin jami'an gwamnatin Amurka su faɗi magana daban, an jima ya faɗi magana daban. Wanda tsohuwar sakatariyar harkokin wajen Amurka Hillary Clinton ta fito ta yi fata-fata da shugaba Trump ɗin na Amurka, kuma ta faɗi irin yanayin yadda ƙasar Iran take da irin yadda shugabanninta suke, mutane ne masu wahala, amma shi bai gane ba, kawai ya je ya afka yaƙi. Wani shawara za ku ba mu shugaba Trump akan maganganu kala-kala da jami'an gwamnatinsa akan batun tattalin arziki da takunkumi kuma da aka samu Iran, abubuwa na
An hira da wani minista na cikin Jamhuriyar Musulunci, yake magana akan cewa suna da power plant, solar power plant, kai ba ma iyaka solar power plant ba, har ita kanta power plant wacce Amurka take barazana cewa za ta rugurguza ta, ta raga-raga da ita don ta hana Jamhuriyar Musulunci samun wutar lantarki. Shi ne yake faɗa cewa suna da power plant kala-kala wanda su kansu in Amurka yau za ta ƙara gabaki ɗaya da makamanta da ta mallaka a duniya, ba za ta iya sanin inda wa'annan suke ba. Ko da a ce ta haru wa'annan wanda ta san suke, ta ce ba za ta taɓa sanin adadin guda nawa suke da su ba. Kuma fa kada ku manta, a yau ɗin nan Jamhuriyar Musulunci ta fara nuna ɗaya daga cikin waɗansu solar power plant wanda za ta ke generating ɗin electricity ta wuta, solar dai da kuka sani. To sun ƙara wadatar da irin waɗannan abubuwan a cikin faɗin Jamhuriyar Musulunci, saboda su Jamhuriyar Musulunci suna da wani lissafi: duk abin da suka zai iya zame musu matsala gaba, to sukan ƙirƙiri plan B. Kun gane? Sukan ƙirƙiri plan B. Kamar lokacin da aka fara yaƙi, za ku ga yadda Amurka ta karɓi ikon sararin samaniyar Jamhuriyar Musulunci, take shiga tana yin ɗauki ɗaiɗai. Amma kun ƙara jin cewa Amurka ta ƙara shiga ta sama ta ƙara yin irin wannan ɗauki ɗaiɗai? Ba ta ƙara ba. Saboda me?
Sun karanci wani kuskure da suka yi da already ba su investing a launchers ba wanda su dinga intercepting ɗin jirage. Amma ko kwana kuna jin ko sati 2 ba a ba da yaƙin a ciki, suka ƙirƙiri makaman da za su dinga harbo wa'annan jiragen sama nan. Kuma ta ba akwai wani jirgi da aka baro na Amurka inda aka dinga tataɓarza da sojojin Amurka, suka je ya su ɗauko wannan pilot ɗin. Yadda ka san a fim, ana taɓa sa muku bidiyon yadda ka san aka dinga rigima. To da suka gane, suka yi lissafi, suka ga to yanzu fa sararin samaniya fa Jamhuriyar Musulunci fa baya ƙarƙashin ikon mu, sai suka haƙura, sai suka da hari daga nesa, suna harba makami mai dogon linzami. Abun su da suka da suna yi kenan. Su kuma Amurka da suka gane lissafin cewa Iran ta gano su, yanzu ba su da ikon sa. Ai shi sa har yanzu manyan jiragen su na ruwa ba su iya wucewa ta Hormuz ba. Ai saboda sun Iran komai a lissafa take, komai a lissafa take, ta san me take, su ma sun san me take, suna da ƴan leƙen asiri suna gaya musu gaskiya. Sai dai kuma su dinga nuna su jahilai ne su Amurka, sai ba kamar wani abu ba san me suke, sun san me suke wallahi da ilimin su. Shi yasa har yanzu ba su iya shiga Amurka, Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa ba, kuma ba su iya tura manyan jiragen su ba su ratsa ta Hormuz, su je su dinga yin yaƙin propaganda, su ce ai sun raka jirage dubu kaza sun shiga sun fice. Kuma alhalin duk ƙarya ne, ba abin da suka iya, ba abin da suka iya ko ɗaya, duk borin kunya ne. Sun sha dukan tsiya fa da ina gaya muku, dukan tsiyar da ba a taɓa yi wa ɗan adam ba.